A yau dai muna 11 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 17 ga watan 7 shekarar 2024 miladiya. To wasu rahotanni da labarai da suke iske mu a yanzu haka a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV, batutuwa ne dai da suke yamutsa hazo akan batun kafa rundunonin sojojin ƙasar Rasha bayan korar dakarun sojojin ƙasar Faransa da kuma Amerika wanda gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta yi. To a yanzu haka dai batu ne na ƙulla yarjejeniya tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar ɗin domin ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da Rashan. A don haka ne wasu 'yan fafutuka ke ganin wannan kwan gaba kwan baya ne ba zai haifar da ɗa mai ido ba, yayin da wasu a ɓangare guda kuma wasu 'yan fafutukar ke ganin dole jamhuriyar Nijar ta nemi ƙawance da ƙasashe irin su Rasha da ma ƙasar China, domin suna da ƙarfin iko da kuma ƙarfin faɗa aji, kuma sukan iya hawa teburin naƙi a kan kowace ƙasa. Hakan za ta sa jamhuriyar Nijar ta ƙara samun ƙarfin soji da kuma ƙarfin kawo ƙarshen ta'addanci a kafatanin ilahirin jamhuriyar Nijar. A don haka ne dai muke ɗauke da wasu labarai da rahotanni akan yarjejeniya da ake shirin ƙullawa ta soji tsakanin Rashan da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da dai a baya ana ta wannan batutuwa kuma har wasu sun fara shigowa kamar yadda rahotanni suka bayyana. To a yanzu haka ma dai wata sabuwar ta sake kunno kai, kamar yadda za ku tara ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin yadda take wakana daga jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda tare da munafukai da kuma azzaluman cikin mu baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Tun bayan kawar da gwamnatin hambararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ne sojojin da suka zo kan karagar mulkin ƙasar suka shiga takun saƙa da wasu ƙasashen yamma, musamman Faransa da Amurka, waɗanda ke da sansanin soja a jihohin Tilaberi da Agadez. Takun saƙar dai ya kai ga korar sansanonin daga Nijar. To sai dai a wani mataki na ƙoƙarin cike gurbin dakarun waɗannan ƙasashe, hukumomin mulkin sojan Nijar ɗin sun karkata kan ƙasar Rasha, inda suka kulla waɗansu yarjejeniyoyin tsaro. Har ma ta kai a yanzu ana raɗe raɗin tattaunawa domin yiwuwar kafa wani sabon sansanin sojojin na ƙasar Rasha a Nijar. Lamarin da ya sa wasu 'yan fafutukar farar hula a Nijar ɗin irin su Sula Umaru, shugaban ƙungiyar FCR mai kare muradun demokaradiyya da haƙƙin ɗan adam, ke cewa wannan mataki na hukumar mulkin sojan ƙasar tamkar tsugunna ce bata ƙare ba, ma'ana ana nan dai gidan jiya noman goji.
Yau waɗansu 'yan ƙasa suna ganin cewa da kenan kamar an sai da kare ne an sai biri, wato tsugune ba ta ƙare ba, saboda ikirari wanda ake yi na wato neman 'yancin kai da ƙoƙarin kare ƙasa kai da kai ya zamanto cewa da an koma neman wasu, kenan hawa yau ana nan gidan jiya neman Goje. Don haka muna ganin cewa da abu mahi a'ala koko mahi muhimmanci ga namu gani shine cewa da wato ita wannan ƙasa ta mu idan tana hulɗa ta yi ƙoƙarin ganin cewa da ta yi hulɗa da kowa da kowa, ya zamanto za a samu amfanin kowa, wanda yake kuma ba a zama ƙarƙashin wasu wanda za su wato abin da suka ga dama, duk wata manakisa da sun ka shirya wato ba a iya a gano da ita. Amma idan ana hulɗa da kowa, to ko da wani cikin waɗanda ake hulɗan ya nuhi ƙasa da sheri, to can wancan abokin hulɗa zai iya gano ta kuma zai iya tona asiri. Da haka muna gani a namu fahimta shine cewa da yau wannan ƙasa tamu kada ta yi kuskuren ta koma ƙarƙashin mulkin mallakan wata ƙasa, musamman Rasha, wanda yake yau muna ƙoƙarin mu ta mulkin mallakan Faransa.
To amma sai dai ga waɗansu 'yan fafutukar farar hular na Nijar na ganin cewa dole ne ƙasar ta Nijar ta nemi kulla alaƙa da manyan ƙasashe irin su Rasha masu kujerar naƙi a Majalisar Ɗinkin Duniya domin kare mata muradanta a zauren kwamitin tsaro na majalisar.
Ko baya ga buƙatar samun makaman zamani da dabaru na yaƙi. Malam Sadatu Iliya Dan Malam, shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR reshen jihar Damagaram, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
A yanzu wannan zaman da muke ciki, dole ne Nijar ta nemi kawance da wata babbar ƙasa wadda ta kasance tana da wannan kujerar naƙi kuma take da ƙarfi a duniya. Don saboda in an yi niyyar za a zalunce mu daga Majalisar Ɗinkin Duniya, dole ne sai muna da alaƙa da wasu ƙasashe waɗanda suke da wannan. Kenan muna da wannan zai hana a ba da damar da za a shar'ance za a ba da dama a kawo mu wani hari ko kuma wata barazana daga. Kenan ina ga wannan ya zamanto dole ga ƙasar Nijar ta nemi ƙawance, tunda ta raba ƙawance da wancan ƙasashe na Turai. Kenan dole ne mu raɓi wasu ƙasashe wanda ba na Turai ba, waɗanda suke da wata haƙida daban, wanda suke da wannan lasisin na Majalisar Ɗinkin Duniya na kujerar naƙi, ba'ana kamar ƙasa irin su Rasha ko su China. Na biyu kuma akwai samar da kayayyakin aiki da dabaru na soja da kuma ma bayanai na sirri wanda suke taimakawa wajen yaƙi da ta'addanci, wanda kaga shi ma wannan kamar ƙasar Rasha tana da husa'a ta zamani wadda ta taimaka ma ƙasar Nijar. Wannan halaka kaga ita ma muna da buƙatar ta ko a kawo mu kayan yaƙi ne na zamani, ko kuma a ba mu horo ne na zamani, ko kuma a taimaka mu da na'urori da bayanai wanda su ba mu damai mu yaƙi ta'addanci a ƙasar mu.
Nijar ɗin dai ta bi sahun takwarorinta ne na Mali da Burkina Faso wajen ƙarfafa dangantakar tata da ƙasar Rasha, inda tuni ma ta fara sayo wasu na'urorin zamani na kare sararin samaniyarta tare da gayyato wasu dakaran nata domin horar da sojojin Nijar ɗin. Don haka ne ga mai fashin baki kan al'amuran tsaro a yankin Sahel, Profesa Dukku Abdurrahman na Jami'ar André Salifou ta Damagaram, ba wani abun mamaki ba ne idan Nijar ɗin ta amince ta girke dakaran na Rasha a ƙasar ta, duba da girman dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu a yanzu, kuma hakan baya rasa nasaba nema da ƙara ƙarfafa alaƙar yaƙi da ta'addanci da ya addabi ƙasar ta Nijar.
To lalle shi wannan labari da ake yadawa ba labari ne wanda ke ba da mamaki ba, saboda mun gani kwanakin baya musamman duka irin jawabi da shi shugaban ƙasar Nijar ya yi da gwamnatin Nijar ya yi, kuma mun ga hulɗa da ke ƙarfafa tsakanin Rasha da Nijar, musamman inda ake ganin sojojin sun na Rasha sun zo Nijar da kayan aikin su. Kenan ba wai wani sabon abu ne ba, kawai yanzu ƙarfafa zumunci nan da za a yi musamman wajen yaƙi da ta'addanci wanda ya addabi wannan ƙasar tamu.
To ba kwa ga kamar haka zai dan kawo fargaba ga zukatan al'ummar Nijar, duba da cewa da farko hukumomin kamar sun nuna cewa ba za su ƙara amincewa da wata sansani ba a kafa shi a nan Nijar, kuma sai gashi yanzu ana nema a yi kamar a mai alashi?
Kusan duk yanayi wanda yake ba wai dama Nijeriyan gaba ɗaya cikin ƙasashen ƙasa wannan ƙasa tamu ba su taɓa kaman yaƙi da kaman wani taimako wanda ake kawo musu kuma aka shi wanda ake kawo musu da ƙasar waje. A'a, abinda dama al'umma take korafi a kan shi shine zakuwar turawa na horon shi da Amerika na Nijar ba su dace ma dokoki na Nijar ba, kuma ba su da wani inganci dangance da irin rawar da sun ka taka a wajen yaƙi da ta'addanci, inda an kaga kamar suna da alaƙa musamman ma da wayannan ta'adda.
Wannan kenan. Mai sauraro, daga Hausar mu TV ka saurari takaitattun labaran da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana, wacce kuka saurari batutuwa akan batun kafa rundunar sojojin ƙasar Rasha a ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda al'amura dai ka iya haifar da ci gaba mai ɗorewa, kamar yadda wasu 'yan gwagwarmaya ke ganin ƙulla alaƙar da ƙasar Rasha babban al'amari ne, domin Rasha tana da ƙarfin iko da ƙarfin faɗa aji, yayin da wasu ke ganin wannan lamari ka iya haifar da koma baya, duba ga yadda aka kori sojojin ƙasar Amerika da ko sojojin ƙasar Faransa a jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka dai batu ne na ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Rasha, a don haka ne dai wasu ke ganin wannan al'amari dai ka iya haifar da ci gaba mai ɗorewa ta fuskar yaƙi da ta'addanci da kuma ƙara ƙarfin soji a jamhuriyar Nijar ɗin. To ala ayyi halin dai al'amarin ƙasar Rasha da kuma jamhuriyar Nijar ɗin Al'umma mafi yawanci na kyauta zato tsakaninsu, ba kamar ƙasar Amurka ba da ƙasar Faransa, kamar yadda 'yan gwagwarmaya masana suke ta tofa albarkacin bakinsu tun a fashin bakin baya akan al'amarin ƙasar Rasha da kuma Faransan da Amerika, bambancin su a bayyane yake. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya dafa ya kuma sa wannan alaƙa da za a ƙulla ta zamo kyakkyawa ce, kuma ta zamo ci gaba, silar ci gaba a jamhuriyar Nijar da kuma yaƙi da ta'addanci da kuma kawo ƙarshen dukkan barazanar masu barazana, ya kuma sa alkhairi a wannan tafiya tamu ta CNSP da ma AES baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su a taƙaice a yanzu haka. Fatan mu dai ar kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, kamar yadda muke faɗa, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani sahihin labari, rahoto ko wani tsokaci, ka iya mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dabban al'umma masu sauraron mu da kuma bibiyar wannan tasha ta mai albarka. Fatan Allah ya mana gamdakatar, Allah ya kare mu da karewarsa, ya mana jagora daga nan gidan duniya har ma gidan lahira baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka ya dafa mana baki ɗaya, alfarmar soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.